Mai Martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wa al'ummar jihar Kano jawabi dangane da zanga-zangar da aka gudanar a ranar 1 ga watan 8 na hijira ta 2024, inda Mai Martaba Sarki ya jajanta wa al'ummar jihar Kano da kuma 'yan Najeriya gabaki ɗaya bisa samun wasu marasa kishi da aka yi suka lalata dukiyoyin hukuma da na jama'a. Ga dai jawabin Mai Martaba Sarki. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara.
Muna farawa da jajantawa al'ummar Kano gabaki ɗaya da gwamnati akan abubuwan da suka faru. Rayukan da aka rasa, Allah ya ji kansu. Waɗanda suka yi asarar dukiya, aka yi musu sata ko ɓarna ko aka ƙona musu shaguna, muna roƙon Allah ya mayar musu da arzikin da ya fi wannan a cikin lokaci gajere. Waɗanda aka ji wa ciwo, Allah ya ba su lafiya. Jama'a, abin lura a nan shi ne cewa dukkanin ɓarnar da aka yi, mu mutanen Kano mu aka yi wa. Yaran da aka kashe 'ya'yanmu ne. Dukiyar da aka lalata ko aka sace ko aka ƙone, dukiyar al'ummar Kano ce ko mazauna Kano. Waɗanda aka ji wa ciwo 'ya'yanmu ne. Irin wannan ba zai amfana mana komai ba idan aka ci gaba da haka. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da shugabanni a cikin unguwanni da ƙauyuka a ja kunnen matasa su san cewa abubuwan nan da ake yi koma bayanmu ne. Yanzu wannan wajen mabuga ta gwamnati, printing press, da aka ƙona, dukkanin kayan aikin sai an sake saya, kuma kuɗin da ya kamata a yi amfani da shi wajen kyautata wa al'umma rayuwa ko ba wa matasa tallafi ko ci gaban ilimi ko kiwon lafiya, yanzu an rage saboda sai an koma baya an sake gina abin da aka yi da. Wannan cibiyar ta NCC da aka lalata, a cikin wannan makon mai zuwa minista ya niyyar zuwa ya buɗe ta. Idan an buɗe ta, mutanen Kano za a bawa. Yaranmu matasa za a yi wa training akan kwamfuta, su za a shirya su samu cin jarrabawa wajen jami'a. An kashe ɗaruruwan miliyoyi, gwamnatin tarayya an gina saboda mutanen Kano, an je an lalata. Waɗannan abubuwa da muke wa kanmu, muna cutar kanmu. Kuma mu duba dukkanin jihohin da aka yi wannan a Najeriya, za a ga cewa yawancin inda aka yi ɓarna jihohin Arewa ne, kuma a Arewan babu inda aka yi ɓarna irin Kano. Ya kamata mutanen Kano mu yi wa kanmu nasiha, mu daina faɗawa tarkon maƙiya Kano. Duk mutumin da ya zo da fitina garin nan baya ƙaunar wannan ƙasar, baya ƙaunar al'ummarta. Kuma matasa ko nawa za a ba su su shiga wannan rigima, kansu suke cutarwa da al'umma. Muna kira ga al'umma a bawa jami'an tsaro haɗin kai. Duk wanda aka sani da laifi, a sanar da jami'an tsaro.
Duk abin da aka gani da zai kawo tarzoma ko tashin hankali, a yi maza a sanar da jami'an tsaro. Idan an ce kada a fita, a zauna. Idan kuma gwamnati ta yi izini a fita, to al'umma su fito su ci gaba da yin harkokinsu na ibada da neman duniya ba tare da fargaba ba. Waɗannan abubuwan sun samu Kano a da, abubuwan da sun fi wannan ma muni. Cikin taimakon Allah, Kano ta farfaɗo, ta tashi, ta girgije. Muna ƙarfafawa al'umma zuciya. Wannan an yi ya wuce, a daure, a roƙi Allah, a tashi, a farfaɗo da Kano, a ci gaba. Allah ya mayar mana da arzikinmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Duk mutumin da yake neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Duk mutumin da yake neman Kano da sharri, Allah ya mai da sharrinsa kansa. Allah ya ji kan waɗanda aka rasa. Muna ba wa al'umma haƙuri akan abubuwan da suka faru. Muna kiran ku izuwa dauriya. Muna kiran ku izuwa tsayawa a yi addu'a, a komawa Allah. Kada wanda ya ɗauki doka a hannunsa. Allah Subhanahu wa ta'ala zai mana maganin komai. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik.